Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce, babi na 10. Yauwa Hajiya, sabuwar mai raino ce na samo, ko Allah ya sa a kanta a dace. Ɗagowa ta yi tana kallon Mama Laure ta ce, "Ina ga na ma fasa maganar nanin nan tunda ta ƙi yarda da kowa. Sannan ma mutanen yanzu ma ba abin yarda ba ne. Kawai ki bar neman kowa ma, na fasa, zan ci gaba da kula da jikata har Allah ya nuna mana girmanta. Zan ba Jamila yanzu ta ba ki 20,000, sai kuma na neme ki." Tana gama faɗar haka ta miƙe tana nufar sama. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka shiga zubo wa Nasrin. A ranta ta ce, meye saɓani da sa'a a kan ko ma mene ne? Cikin ladabi Mama Laure ta ce, "Ai ko gwadawa da an yi Hajiya ƙilan a dace. Ki yi haƙurin a gwada a kan wannan ɗin. Idan ba ta aminta ba shi kenan." "Kaka, kawai mu je tunda ba a dace ba. Ba ma lallai ƙila ta yarda ɗin ba." Ta ce da ƙarfi ta yi maganar ya sanya Momi juyowa tana tsaka da hawa sama. A ranta ta ce, kamar irin muryar Nabila nake ji, wannan wace yarinya ce? Haka nan zuciyarta ta bata da ta juya ta kalli ko wace ce. Juyawar da za ta yi daidai Nasrin na miƙewa tana goge hawaye. Wani irin faɗuwar gaba Momi ta ji wacce bata taɓa jin irin ta ba tsawon rayuwarta. Bata taɓa ganin abin da ya gigita ta tare da firgita ta ba kamar yau. Nabila da ta mutu ta dawo? Ta faɗa a ranta. Daidai Nasirin ta juya tana shirin fita, ai bata san sanda ta sauko da gudu ba ta ce, "Nabila!" Kafin kuma ta ruga ta baya ta rungumo ta ta ce, "Nabila, daman kina raye baki mutu ba?" Mamaki ya gama cika Nasirin, wace Nabila kuma? Ita ina ta san su bayan bata taɓa ganin su ba? Tana juyowa cikin rawar murya ta ce, "Hajiya, ni ba sunana Nabila ba. Sunana Nasrin." Sakin rungumar Momi ta yi jikinta a sanyaye ta kama hannunta. Kallonta kawai take tana so ta ƙaryata idanuwanta akan wacce suke gani, amma har yanzu bata gasgata ba. Ba Nabila ba ce. Ita abin tsoro ma ya ba Nasrin. Gashi ta garƙame mata hannu kamar za a sace ta. Kallon Mama Laure Momi ta yi ta ce, "Wace ce wannan?" Ita ma Mama Lauren a tsorace take, a taƙaice ta ba Momi labarin haɗuwarsu da su Nasrin ɗin. Ƙara kallon Nasrin ɗin Momi ta yi ta ga sak Nabilarta. Wata iriyar ajiyar zuciya ta sauke mai nauyin gaske ta ce, "Allah mai iko, Allah mai halittu kala-kala. Dama an ce halittar mutum irinsa biyu ne. Ban taɓa ganin kamar wacce ta ruɗa ni ba irin ta wannan yarinyar da Nabila. Dole Aliyu ya zauce ya ce Nabila bata mutu ba. Kenan wannan ce Aliyu yake gani matsayin Nabila, har nake ƙaryata shi. In ko haka ne akwai wata hikima da Allah ya ɓoye na yin haka. Nabila ta tafi, wata Nabilar kuma ta kuma ɓullowa. Abin da matuƙar al'ajabi, kamar almara." Duk cikin zuciyarta Momi take maganar nan. Nasirin duk ta tsure, lura da hakan ya sanya Momi sakin hannunta ta ce, "Sorry, ki zauna, ku yi haƙuri. Kin mun kama da wata 'yata ce da ta rasu." A ran Nasirin ta ce, "Allah sarki." A fili kuwa ƙasa da kanta ta zama Momi ta tana dafa kanta da ya fara sara mata. Da ta ɗago sai ta kalli Nasirin tana son ta tabbatar da ba Nabila ba ce, amma ta kasa ganin ko da wata alama ta bambancin ta da ita. Ta tabbata ko 'yan biyu suka yi kamar nan ta ɓaci. "Ya ma kika ce sunan naki?" Cewar Momi tana kallon ta har lokacin. A hankali ta ce, "Nasrin, shi ne cikakken sunanki?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Eh." Numfashi ta ja ta ce, "Matakin karatu fa?" Tana wasa da yatsun hannunta don matar kwarjini take mata ta ce, "Ina SS3, na kusa kammalawa. Halin rayuwa ya sa ban ƙarasa ba." A ran Momi ta ce, "Allah sarki rayuwa. Ji kamar wannan yarinyar har ta san tsananin rayuwa." A fili kuwa cewa ta yi, "Za mu yi duk wannan maganar later, bari na ɗauko yarinyar." Ta faɗa tana miƙewa. Mama Laure addu'a kawai take Allah ya sa a dace. Nasirin ko jikinta duk ya yi sanyi, har aikin ma sai ta ji ya fara fita a ranta. Ba a yi minti 5 ba Momi ta fito riƙe da Bila. Ɗagowa Nasirin ta yi tana kallon yarinyar da ta kasa manta ta tun lokacin haɗuwarsu da ta kira ta da Momi. Tana ɗan zaro ido ta ce, "Daman ita ce?" Murmushi Momi ta yi kaɗan don ta gane Nasirin ce Bila ta yarda da ita a park. Suna ƙarasowa Momi ta nuna wa Bila Nasirin. Tana rintse mata ido ta baya ta ce, "Baby na, surprise!" Tana jujjuyawa cikin gwaranci ta ce, "Ma takanni." ‘Yar dariya Mom ta yi tana buɗe mata ido ta ce, "See your mom." Kamar wata babba haka Bila ta zaro ido. Zullo ta dinga yi tana miƙa hannu alamun Momi ta sauke ta. Tana sauke ta duƙul-duƙul ta ruga da gudu wajen Nasirin da ke zaune ƙasa ta rungume ta. Ita ma Nasirin ɗin rungume ta tai tana jin wani farin ciki na musamman na ratsa ta. "Mom, my Bila," ta faɗa tana ƙara rungume ta. Kafin kuka Ta fara kuka tana dukanta, irin mutum ya yi ma laifi. Samun kanta Nasirin ta yi da lallashinta tana ba ta haƙuri. Ba Mom ba, har ta ni sai da suka burge ni. Momi ko a ɓoye ta goge hawayen da suka zubo mata. Laure ko mamaki ya gama cika ta. Har murza ido take wai ko mafarki ne take. Tana gama lallashinta sai kuma ta lafe a jikinta kamar wata mage, tana wasa da gaban hijab ɗinta. Wata nannauyar ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, "Alhamdulillahi, Allah mun gode maka." Kafin ta kalli Mama Laure ta ce, "Kin ga abin al'ajabi ko Laure?" Laure na washe baki ta ce, "Wallahi ko Hajiya, ai mamaki ya sa na kasa magana." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Dole kam, yanzu za ta zauna a nan, na ɗauke ta ba a matsayin mai reno kawai ba, zan ɗauke ta a matsayin 'ya. Za ta dinga zuwa tun ƙarfe 7 tana tafiya 6, sannan direba zai dinga kai ta yana ɗauko ta. Na ƙara miki 50,000 a kan 200,000 da na ce zan ba ki, saboda gaskiya kin kawo min abin al'ajabi da mamaki gidan nan da dole ni ma na kyautata miki. Ki jira ina zuwa." Ta faɗa tana miƙewa. Godiya wajen Mama Laure kamar ta yi mata sujjada. Kira take, "Allah mai iko, ashe arziki na sauke gidana ban sani ba. Nasirin, Allah ya yi miki albarka ke da uwarki, kun zama silar arzikina. Ko 100,000 ban taɓa riƙewa ba, amma yau ni ce da kuɗi har 250,000." Sai kukan farin ciki. Tana daman an ce da ɗa da dukiya ba a musu mugunta, ba a wulaƙanta ɗan adam, baka san amfanin da zai maka ba. Haka tai ta zantuttukan ta barkatai. Nasirin ko hankalinta duk yana kan Bila da ke jikinta. Wani irin yanayi take ji sabo a jikinta. Tun haɗuwarta da yarinyar Allah ya ɗora mata tsananin ƙaunarta ta musamman da a tunaninta burge ta ne yarinyar ta yi, sai daga baya ta fahimci ba burgewa ba ce kawai, tsananin ƙauna ce Allah ya dasa mata tata. Jin yarinyar take yi tamkar wani ɓangare na jikinta, jinta take tamkar ita ta haife ta, duk da ba ta san ya zafin soyayyar uwa a kan ɗa take ba, amma ta tabbatar ko ɗan da ta haifa ba zai wuce irin soyayyar wannan ba. Sai ta ji ko ba sisi tana iya aikin nan, musamman da aka ce yarinyar marainiya ce, sai ta ga ta ƙara ba ta tausayi. To amma me yasa take kira na da Momi tun farkon haɗuwarmu? Me yasa ta ƙi yarda da kowa ni ta yarda da ni? Ba ta da mai ba ta amsa. Haka Momi ta fito riƙe da ƙaramar jaka ta miƙa wa Mama Laure ta ce, "Ga tukuicinki." Murna da godiya har baka wajen Mama Laure, har da kukan farin ciki. Sai da Momi ta ce ya isa haka kafin ta yi shiru tana ta zabga godiya. Direba Momi ta kira ya mayar da Mama Laure don ya gano gidan. Sai da ta ƙara yi wa Nasirin nasiha akan ta riƙe amana kafin ta tafi. Tana jin ta ta zama wata biloniya. Kallon Nasirin da duk ta ɗare Momi ta yi, ta ce, "Ki ɗauke ni tamkar mamanki kin ji? Kar ki yi baƙunta, ba na son baƙunta. Ki saki jikinki da mu, mu je na raka ki ɗakinki, komai kina da right ɗin ki yi a nan tamkar gidanku kin ji?" Gyaɗa mata kai Nasirin ta yi tana yaba kirkin Hajiyar. Nuna mata ɗakin ta yi da komai, kafin ta nuna mata ɗakin Bila da kayanta da abincinta, yanda ake haɗawa da komai. Har lokacin Bila na jikinta ta ƙi yarda ko kaɗan ta sake ta. Ko da aka kira magariba Momi ta miƙa hannu za ta amshi Bila ta maƙale. Zaro ido ta yi ta ce, "Ni ko? Yau ni ake wa ƙiwuyar, za mu haɗe, ki bar maman taki ta yi sallah kin ji?" Maƙe kafaɗa ta yi tana cewa "Mm." ‘Yar dariya Nasirin ta yi ta ce, "Hajiya ki bar ta kawai ma yi sallar tare." Momi ta ɓata fuska ta ce, "Kar na ƙara jin Hajiyar nan a bakinki, ki kira ni da Momi kai tsaye kamar yadda yarana ke kira na da shi." A sanyaye ta ce, "To Momi, na daina, yi haƙuri." Murmushi Momi ta sakar mata ta ce, "Zan je na yi sallah. Za a kawo miki abinci da isha'i sai direba ya mayar da ke gida ko?" "To Momi," ta faɗa. Momi na fita Nasirin ta kalli Bila ta ce, "Mu je mu yi sallah ko?" Tana gyaɗa mata kai ta ce, "To Momi." Mai ‘yar dariya Nasirin ta yi mata tana jin gwaurancin magana. Kamar wata babba ta kwaɓa fuska tana turo baki, irin za ta yi fushi. Rungumo ta ta yi ta ce, "Sorry Mommy's angle, wasa nake miki. Ai kina so mu yi sallah tare ko?" Gyaɗa mata kai ta yi tana tsallen murna a hannunta. Sauke ta ta yi tana kama hannunta ta ce, "Ki jira ni yanzu na fito kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi tana zama tana ƙurawa toilet ɗin ido. Lokacin da Nasirin ta fito ita ma ta bi ta, wai alwala za ta yi. Ganin za ta yi wasan ruwa ya sanya ta shashafa mata suka fito. Duk yadda ta ga Nasirin ta yi ita ma sai ta ce sai ta yi. Wajen sallah ma dole Nasirin ta naɗa mata gyale, shi ma da ƙyar ta yarda da irin nata hijab ɗin take so. Suna gama sallar mai aiki ta shigo da abinci.
Nasirin na juyawa suka yi ido huɗu da Jamila. Kaɗan ya hana bata zubar da abincin ba, da gudu ta ruga tana "Wayyo Hajiya fatalwa." Momi da ke fitowa ta daka mata tsawa cikin ɓacin rai ta ce, "Ƙanwar uwarki ce kika ga ta yi fatalwar ta dawo miki." Tana ruruɗe ta ce, "Hajiya wallahi Hajiya Babba na gani. Nabila." Tsaki Momi ta ja ta ce, "Nufin ki Nabilar ce fatalwa ko don ubanki?" Tana girgiza kai ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ba haka nake nufi ba. Na ganta ne shi ya sa." Tana jan kunnenta ta ce, "Na ƙara jin kin ambaci 'yata da fatalwa sai na kore ki. Ba Nabila ba ce, mai kama da ita ne." Tana gama faɗar haka ta sakar mata kunne tana komawa. Daskarewa Jamila ta yi tana mamaki. Bayan fitar Jamila, Nasirin kanta duk ya ƙulle. Haka nan dai ta cuccusa abincin Bila na mata gauranci. Ita ma ta ba ta abincinta duk da ta ba ta nata ta ƙi ci. Bayan isha'i Momi ta zo a kan direba zai maida Nasirin. Nan fa zance ya sauya, Bila ta ce ba ta san zance ba. Ihu da kuka ta dinga yi, ita ba ta zuwa wajen Momi. Da ƙyar Momi ta amshe ta ta nuna wa Nasirin hanya a kan ta maza ta tafi. Ba don ran Nasirin ya so ba ta bar Bila ta tafi. Ji take kamar ta koma ta ɗauke ta. Momi ko kasa lallashin Bila ta yi. Ba ta taɓa botsare mata irin haka ba, ba arziki ta goya ta tana jijjiga ta. A haka wahalallen bacci ya ɗauke ta sai ajiyar zuciya take saukewa. Lokacin da Nasirin ta koma har lokacin Mama Laure ba ta bar Santi da murna ba. Nan Nasirin ta dinga ba wa mamanta labarin Bila da kirkin Hajiyar, sai dai ta yi murmushi. Har barci ya ɗauki Nasirin cike da kewar Bila. Har ƙagara ta yi gari ya waye ta koma wajenta. Ƙarfe 7 daidai direba ya hon. Nasirin ko karyawa ba ta tsaya ƙarasawa ba ta miƙe tana janyo blue ɗin hijab ɗin da Surayya ta ba ta. Kasancewar har ƙasa ce, ba ma a gane tsufan kayan da ke jikinta. Sallama ta yi wa su Mama ta fita suka ɗauki hanyar gidan. Direba na sauke ta Mom na fitowa riƙe da Bila, har ƙasa ta durƙusa ta ce, "Ina kwana Momi?" Da sakin fuska Momi ta ce, "Lafiya ƙalau Nasirin, ansar ta sai na dawo daga wajen aiki, abincinki na dining ki ci sosai." Ta faɗa tana miƙa mata Bila da ke turo baki irin ta mata laifi. Addu'ar dawowa lafiya Nasirin ta yi mata tana nufar falon da Bila. Bayan tafiyar Mom tana kallon ta cike da soyayya ta ce, "To me kuma na yi miki kike turo min baki?" Cikin gauranci take so ta faɗa mata jiya ta tafi ta bar ta. Tana lakutar kumatun ta gane abin da take son faɗa ta ce, "To ba ga shi na dawo ba? Ki yi shiru. Bar ɓata rai ko kina so na koma?" Cikin sauri ta girgiza kai tana fara sakin jikin. Sosai Nasirin ta dinga yi mata wasa ta biye mata kamar sa'arta. Banda dariya ba abin da za ka ga Bila na yi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana tsananin farin ciki. Kasancewar Friday ƙarfe 12:30 Momi ta dawo, duk gajiye. Sannu Nasirin ta yi mata tana amsa mata tare da tambayar ya gidan. Kallon Bila da ke ta dariya jikin Nasirin Momi ta yi ta ce, "Baby na yau ba murnar dawowata ko?" Sai sannan ta kalli Momi. Zillo ta yi ta sauka tana nufar Momi ta rungume ta tana rungume ta ta ce, "Oyoyo bebin Momi," kafin ta saka mata ƙatuwar sweet a baki. To masu saurare, bari mu dakata a nan.